Tambaya ta gaba, mai wannan tambayar na tambaya ne akan masu sana'a waɗanda in sun ba da abu kuɗi hannu ₦1000, bashi wata ɗaya 1,200, wata biyu 1,300, haka nan dai watannin na ƙaruwa, kuɗin na ƙaruwa ko? To wannan gaskiya da mu al'adar mu ko kuma mu ce al'ummar mu ta Hausa ba mu san wannan ba. Daga baya ne ya shigo muna. Don da sai dai ka ji an ce bashi da ruwa. In baka 10,000 ka bani 11,000 ko 12,000 ko? To sai aka shigo da shi. Kuma sai zan ya samu ɗaurin gindin malamai da yawa. Suna kira ne bai'ut taqsid. Da yawan malamai suna hangen ba haramun ba ne, ya halatta. An fahimci wannan? Kuma haka ne idan ka shiga cikin littattafan musulunci za ka gani. In ka samu littafin Nailul Autar na Imamu Shaukani za ka ga haka. Haka ma in ka samu irin su Tawdihul Ahkam, sharhin Bulugul Maram ne, shi ma za ka ga haka. In ka matsa gaba ka shiga cikin su Al-Majmu Sharhul Muhazzab na Imamu Nawawi, shi ma za ka ga haka. Sharhin Muslim na Nawawi za ka ga haka. Fathul Bari za ka ga haka. Aunul Ma'bud za ka ga haka. Tuhfatul Ahwazi za ka ga haka. To amma dai ala ayyi halin akwai saɓani. Akwai ɓangaren malamai waɗanda su ne jumhur sun halatta haka. To waɗanda suke 'yan ƙalilan su kuma sun haramta. Sannan in dai hujja ce ta hadisi za a aiki da ita. Abinda hadisi ya zo da shi ya hukuntar da shi ba tare da an yi wani tawili an lankwasa hadisin da ƙarfi da yaji ba. To fatawar cewa irin wannan haramun ne ita ce mafificiya. Kada mu kalli tarin yawan malamai, domin akwai lokutan da jumhur na malamai ke tafiya akan kaza, 'yan kalilan su tafi akan kaza, sa'an nan ya zan alhaƙu gaskiya tana tare da 'yan kalilan ɗin nan ko? Ko ga ƙa'idar rayuwar duniya, mutum biliyan 7.5 ke rayuwa a doron ƙasa, amma waɗanda suke musulmi sun kusan mutum biliyan 1.5. Da haka kusan mutum biliyan 6 waɗanda su a mafi yawa ko? Kun ga ba su akan gaskiya. Sai wani ya ce to ai waɗannan malamai ne ake magana, jumhur na malamai, ba jumhur na al'umma kawai ba. To muna son mu nuna dai taro na jama'a ba shine gaskiya ba, daɗa ko waɗanne iri ne. Taro na malamai ne ko waɗanne iri ne ba shine gaskiya ba. Abin nan da Turawa sun ka koya mana, majority carry the vote ko? To wannan labari ne, aƙida ce ta Turawa, ba majority ake biya ba, wa ya fi gaskiya, wa ya fi hujja. An fahimci wannan? A saurari majority su kawo nasu dalili, a saurari waɗance 'yan ƙalilan su kawo nasu dalili, wa ya fi tahowa da gaskiya. An fahimci wannan? Sai a yi aiki da waɗanda suka fi gaskiya. Ko a addinin za ka tarar da cewa akwai ƙungiyar mutu yanzu wanda ke zaune cikin Iran. Idan an ce a yi amfani da majority za a ce shi a gaskiya ko? Tunda ahlus sunna waɗanda suke gure 'yan ƙalilan ne, sai a ce to don haka su ba su da gaskiya tunda su minority ne. Don haka ba dole minority su zamo su ne ba su da gaskiya ba. Muna da hadisi ina, iza tadaya'tum bil ina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun yi ciniki ina, wattaqastum aznabal bakari, waraditum bizar'i, wa taraktumul jihada, sallatallahu alaikum zillan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. In kun kai ciniki ina, ga yadda Allah zai yi da ku. Allah zai wulaƙanta ku, zai sallada muku wulakanci, ko ba zai cire wulakancin nan ba sai kun dawo akan addinin ku. Wanne ciniki ne ciniki ina? Ciniki ina shine wani nau'i ne na ciniki na dubara na riba, wanda kamar masu cewa kuɗi hannu da sauransu, kamar haka yake. Mutum zai zo na sayar da wannan ƙur'anin, Zai sayan mini da shi naira 10,000. Ni ba ƙur'anin nake so ba, 10,000 nake so. To amma sai ci ya sayan min shi akan naira ma misali 15,000, 10,000 nake so. Sai in ce to na siya bashi 15,000. Sai in sake sai in mayar mai ko in mayar ma wani yaro ne cikin yan kore ne, in ce ku ko don Allah ku sayi wannan ƙur'anin akan naira 10,000, ku bani kuɗi hannu. Sai su sayi su baka 10,000. Don haka dai wannan cinikin dai da fara shi zuwa ƙare shi da nawa ka tashi? 10,000. Idan ka tashi biya nawa za ka biya? 15,000. Shine bashi da ruwa kuma shine riba. Domin Bahaushe in an ce riba yana nufin wai ka lillin ka riba, ba shine riba ba. Riba shine bashi da ruwa. Wannan bashin da ruwan tsabatin ne shi ake kira riba. An fahimci wannan? So irin wannan kasuwancin ni a tawa fahimta haramun ne. Ina da hujjojin da na dogara gare su, in na ɗauko na karanta ba mamaki zai na daidai ko? Ba mamaki zai na kuskure, don ni muhalli na mai ɗaukan kuskure ne ƙwarai. Idan malamai waɗanda suka karɓa sunan malanta irin su Imamu Malik sun ce suna yin kuskure su yi daidai, to ni awa. An fahimci wannan? In irin su Imamu Daril Hijira na iya su ambaci haka, to ni awa. Amma dai iya fahimta ta gaskiya cewa akwai matsala. Wannan cinikin akwai hadisai da ke nuna cewa bai halatta ba, kuma daga cikinsu akwai wannan hadisin na ina. Sun kira ne bai taqasid ko menene, duk sunan da za a sanya mishi bai canza shi ga komai. In an dibi tsabata nan abin da ke cikin shi, ka amshi abin naira 10,000 ka biya 15. An gane wannan? Wanda da yawan ma ma'aikata in sun ansa sayarwa suke, su dai kuɗin suke nema. In ya so in wata yayi a cire cikin albashinsu ko?